Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na arewacin ƙasar nan, Sharif Ashir Nastura, ya ce rashin isassun jami'an tsaro a yankunan karkara na ɗaya daga cikin dalilan da ke ƙara ta'azzara matsalar tsaro a arewa maso yammacin ƙasar nan. A yayin da wasu 'yan siyasa ke zargin cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, Sanata Barau I Jibrin, na ƙoƙarin karɓe jagorancin jam'iyyar APC a nan Kano daga hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Alamu na nuna cewa akwai yiwuwar samun rarrabuwar kai a cikin gidan siyasar jam'iyyar NNPP tun bayan da aka fitar da sunayen 'yan takarar ƙananan hukumomi da kansiloli a faɗin jihar. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Kamar dai yadda kowa ya sani, matsalar tsaro abu ne da yake ci yake cinyewa a faɗin ƙasar nan, duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke ikirarin tana yi wajen daƙile matsalar ta hanyar fitar da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa daga lalitarta domin samarwa da jami'an tsaro kayan aiki da nufin tunkarar matsalar. Sai ga shi yau kimanin shekaru 12 wannan matsala ta 'yan bindiga da masu fashin daji ta ci ta cinyewa. Duk da asarar kuɗaɗen da gwamnatin take yi da kuma asarar rayukansu kansu jami'an tsaron da al'ummar yankunan da abin ya shafa. Sai dai har yanzu wasu na ganin cewa rashin isassun jami'an tsaro a yankunan karkara na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara ta'azzara matsalar a yankunan. Sau da yawa za ka ga a wani yankin ma'aikatan tsaro gaba ɗaya ba sa wuce mutum 10 ko ma ƙasa da haka, kuma babu wani isassun makamai. Sannan kuma ga yawan masu faɗa wa 'yan bindigar asiran mutanen garin ya ma ninka na jami'an tsaron yawa, sannan kuma ba su da wasu cikakkun kayan aiki kamar yadda abin yake. Amma sai ka ga jami'in gwamnati ɗaya na tare da jami'an tsaro sama da 50 ɗauke da manyan makamai domin kare lafiyarsa da ta iyalansa. Shin ko me hakan yake nunawa? Shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na arewacin ƙasar nan, wato Sharif Ashir Nastura, ya warware mana zare da abawa.
Kasancewar rashin hukumomin tsaro ko jami'an tsaro a mafi yawancin karkara shi yake daɗa ba wa waɗannan 'yan ta'adda dama suke yin abin da suka so. Domin in ka kula, mun daɗe muna kiraye-kiraye da nuna gwamnati cewar yawan jami'an tsaron ya taƙaita, guraren da ake aiwatar da abubuwa na laifuffuka sun yawaita a ƙasar. Kusan a jiha 36 ta ƙasar nan, ko ina za ka ga akwai wani operation da sojoji suke yi domin tabbatar da zaman lafiya. So da haka kaga sojojin kamar abin ya yi musu yawa, wanda ma bisa ka'ida ma aikin 'yan sanda tabbatar da tsaron ƙasa da walwala al'umma. To amma saboda rashin yawan 'yan sandan da kuma yadda ake kallon kamar 'yan sandan, jami'an sandan ba su da horarwa mai ƙarfi da za su iya tunkarar waɗannan 'yan ta'adda, yasa dole an kawo sojoji ciki. Amma duk da haka ba su da yawan da rayuwarsa tun da yake rayuwa bai ma taɓa zuwa babban birnin jihar da aka tura shi ba. Misali, an ɗauko soja daga jihar Enugu wanda kusan rayuwarsa ta aiki daga Zaria Enugu, bai ma taɓa zuwa jihar Zamfara ba, ka kawo shi jihar Zamfara, ka ɗauka kashi ƙauye, bai san kan garin ba. So duk wani abubuwan sa cikin matsalolin da suka da addabar a cikin da rusa al'amura. To wannan abun da suka faru a cikin wannan sati na yadda jami'an tsaron suka jajirce wajen farmaka wannan 'yan ta'adda da irin nasarorin da Allah ya ba su akan 'yan ta'adda har suka samu suka halaka waɗannan sanannun 'yan ta'adda guda biyu, da shi su Bubu da wancan Wala Birki na Katsina, abu ne da za mu yi wa Allah godiya a kansa, kuma mu ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya ba wa jami'an tsaron ƙasar mu nasara akan waɗannan mutane da suka hana mutane zaman lafiya.
Sharif Ashir Nastura kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na arewacin ƙasar nan. To wannan kenan. A nan kuma alamu na nuna cewa akwai yiwuwar samun rabuwar kai a cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano tun bayan fitar da sunayen 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi. Idan dai mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata ne jam'iyyar ta tantance sunayen waɗanda za su yi mata takara a mafi yawan ƙananan hukumomin jihar. Sai dai tun bayan kammala wannan tantancewa ne aka fara samun ƙorafe-ƙorafe daga wasu mabiya jam'iyyar waɗanda ke ganin kamar an yi musu kama karya wajen fitar da 'yan takarar. Inda da yawa daga cikinsu ke ganin cewa ba a yi adalci ba a wajen wannan tsari na fitar da sunayen.
Tuni dai wasu suka fara yin kira ga jagororin jam'iyyar da cewa lallai su duba lamarin domin kawo gyara saboda samun maslaha, inda kuma wasu ke barazanar barin jam'iyyar domin nema wa kansu mafita. Hakan ta sa wasu ke zargin cewa ajiye muƙaman da wasu hadiman gwamnatin suka fara yi tun bayan fitar da wannan sunaye na 'yan takara na da alaƙa da wannan batu. Ko a makon da ya gabata ma an ji ɗaya daga cikin mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, wato Abdullahi Tanka Galadanci, ya ajiye aikinsa. To ko a jiya ma an kwata, domin kuwa an sake samun wani babban mashawarci ga gwamnan Kano, wato Honorable Sani Abdulkadir Dambo, ya ajiye nasa aikin, inda ya karɓi shahadar gidan Sanata Barau I Jibrin, wanda hakan ta sa wasu ke tunanin irin wannan kan iya haifar da rikici a tsakar gidan jam'iyyar ta NNPP. Aminu Gurgu mai filo daga jam'iyyar PDP na da irin wannan hange, kuma ga abin da yake cewa.
Ya faɗaɗa a faɗin jihar Kano wajen fitar da 'yan takarkaru, yin kama karya da abin da aka ga dama. Saboda haka ya faɗa har ofishin sakataren gwamnati. Sakataren gwamnatin nan daga sannan ya bar ta ne zuwa yanzu ya ɗauki shugaban gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani, ya ɗora shi a baya. Hatta jirgin sama in zai hau, sakataren gwamnati; hatta hotel ɗin da zai kwanta, sakataren gwamnati ne; hatta takararsa ta shugaban ƙasa ta propaganda, sakataren gwamnati ne. Kai, Abba Gida Gida bai tabbata gwamna ba sai da wannan sakataren gwamnati ya tsaya tsayin daka wajen aminci da amana, ya tabbatar da ya karɓo zuwa an kawo. Kai, na kusa da shi ma Nura Rimin Gata ya ce har ta yin miliyan ₦1000 aka yi masa, ya ƙi karɓa. Ya tabbatar da cewar sai an yi Abba Gida Gida gwamna, kuma ya zama gwamna. Amma yau an wufintar da shi, in ji Nura Rimin Gata. Bi misali sanatoriyarsa, wa'annan 'yan takarkarar gaba ɗaya maƙiyin sakataren gwamnati aka ɗora. Yau Nura Rimin Gata ya ce hatta Abba Gida Gida ko kansila ba shi, balle sakataren gwamnati. Me wannan gwamnatin ta makafi za su gaya al'ummar jihar Kano? Kuma da su muka kalubalanci tsohuwar gwamnati bisa wawurar kuɗin ma'aikatan jihar Kano a inshorar lafiya, ko asibitin ba a yi ba, amma yau shekara guda suna wawurar kuɗin ma'aikacin jihar Kano. Saboda haka wannan dai gwamnatin ita ce ta ce masu kula da makarantu, yau an koma makaranta, su buɗe sabon akawun, za a zuba musu naira miliyan tara tara. Makarantu sun zama makabartu, alaji, amma har zuwa yanzu intelligence report ɗin ya suka ce 9,000 ma ba a iya zuba musu ba. Me wannan gwamnatin ta makafi za su ga al'ummar jihar Kano dangane da tsantseni da tsoron Allah?
Sai dai a yayin da Aminu Gurgu mai filo ke zungurin jam'iyyar NNPP, shi kuwa Usman Muloniya Gwagwarwa daga cikin gidan jam'iyyar APC shigowa ya da wasu maganganu da a iya cewa kowa ya ƙi jin bari to ba ya ƙi gani ba.
Kira da shugabanninmu na jam'iyyar APC, musamman mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da Abdullahi Abbas. A lokacin da muke ainihin cikin jam'iyyar APC muke da gwamnati, mun faɗa mun ce a gyara, aka ki gyarawa. Muka ce a gyara, aka ki gyarawa. To ga lokaci yayi, an yi zaɓe na gwamna, jam'iyyar APC bata ci zaɓe ba. Sannan ga zaɓen ƙananan hukumomi ya zo yanzu. Abdullahi Abbas da kai da Ganduje kun isa a Kano ku ɗauko tallan jam'iyyar APC a siya? Wannan kuma kun san ba zai yiwu ba. Saboda haka abin da kuka yi muna cikin jam'iyyar APC, wallahi shi za a kuma yi mana, kuma wallahi sai ya tabbata. Duk wanda ya ɗauki kuɗinsa ya zuba a takarar jam'iyyar APC don ya ci zaɓen shugaban ƙaramar hukuma zai tafka asara. Kuma muna APC, ba mu fita ba. A nan nake kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Dala, ga Siraja Imam nan, ɗan takara mai nagarta wanda ni da kaina ya fi ni nagarta, ku zaɓe shi a zaɓe na shugaban ƙaramar hukuma. Idan ka zo ka ɗauki Jamilu Ɗanbatta, ya cancanta shi ma mai ba gwamna shawara akan harkar siyasa, shi ma ya dace. Amma jam'iyyar APC a jihar Kano, magana ta dan Allah, sai dai wani al'amari na Allah kawai, amma cin zaɓe ba.
Usman Muloniya Gwagwarwa kenan na jam'iyyar APC. Daga cikin gidan jam'iyyar PDP kuwa, Yusuf Zara Ƙofar Na Isa ne ya zo yake yin kira ga dukkanin wanda aka saɓawa a waɗannan jam'iyyu da su dawo jam'iyyar ta PDP domin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen fito da al'ummar ƙasa daga halin matsin da suka samu kansu a ciki.
Yau saboda babu kuɗi sai mutum ya ɗauko jakar kuɗi to sai dinga siyan mutane kamar siyan kaza a Najeriya. Yanzu baka duba abin da ake, ka taɓa yin sanata ko ɗan majalisar wakilai ko gwamna ko minista ya maka magana kan tsadar fetur? Babu abin da ya dame shi. Yanzu ne ma gwamnoni suke samun kuɗi saboda tsadar mai. Yanzu ne ministoci suke samun kuɗi saboda tsadar mai. Yanzu ne da abin da ake yanzu wasu ma gidajen man sun kukkulle. A'a, sai an yi labelin man nan akalla ba a kasa ba. Kaji ma Tinubu ya ce har isa sauka tunin mai ba zai wuce Naira 1,500 ba. Ka ji maganar da yake faɗa ba. Wato idan ya wuce ma, idan bai wuce ba a 1,500 lita, kaga shi ruwa ta sha, bai cuci al'ummar Najeriya ba. Kar fa ka manta, shugaban Tinubu, zaɓar ka aka yi, mutane masu ka ba su mamaki saboda ana tunanin cewa Buhari ya azabtar da mutane. Jam'iyyun nan guda biyu da wannan NNPP da muke da a jihar Kano, tunda ni a Kano nake kuma kishin kan nake kuma dan Kano ne. Ina magana ina kalubalanta wannan NNPP din. Ku duba Allah, ku duba girman Allah. Wanda suka yi takara a yanzu a cikin jam'iyyar NNPP, dan zatin Allah babu wanda ya ba da kuɗi dan a tsare shi takara. Idan babu to shikenan, Allah ya sani. Idan kuma akwai, Allah ya sani. Mutane duk wanda ya kai kuɗi aka cuce shi, idawo cikin jam'iyyar PDP, ko kuma tunda an fi ƙarfin ka, ku kai ƙarsu gurin Allah subhanahu wataala. Wa'annan dilalan man da wa'anda suke da duk hannu da dumu dumu a cikin harkar mai, wallahi za mu kai su kai gurin Allah. Kowa ma abin da aka sai da fetur, idan yana da kuɗi ije isiya i ba su kuɗin. Ai dai a duniya za a bar kuɗin, lahira babu wanda ya sai ba da kuɗi, babu cin hanci kuɗi. Allah shine alƙali kuma shi ya halicci kowa. In kun cuci mutane Allah ya sani, in ku cuce mu ma Allah ya sani. Ina kira ga mutane ku dawo cikin jam'iyyar PDP. Idan ana magana ana rigima cikin jam'iyyar PDP, farin jini ta yi mutane suke kaunarta, da Aminu Wali da Bello Hayatu da Sardaunan Kano Bani Ibrahim Shekarau. Ku haɗa kanku, ku ture buƙatar ku, ku ɗauko buƙatar al'umma. Mu yan jam'iyyar PDP, yan jihar Kano da yan Najeriya, PDP ake so ku ceci mutanen ƙasar nan. Duk wannan tsaman nama da aka ce Barau ine mutane kuɗi yake ba su, cin kuɗin za su yi.
To da kalaman na Yusuf Zara Ƙofar Na Isa, bari kuma mu leƙa cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano domin ɗaukan kalaman godiya daga waɗanda suka dace da samun takara, har ma da masu nuna jin daɗin su bayan bayyana sunayen gwanayensu. Farawa da kalaman Muhammad Garba Usman mai lakabin Ramos, wanda ya shigo yana yin yabo ga jagoran jam'iyyar bayan da suka fitar da sunan Honorable Suraja Ibrahim Imam a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dala.
Ina yaba wa jagororinmu na karamar hukumar Dala, especially shugaban caucus na karamar hukumar Dala, Alhaji Ɗayyabu Mai Turare, da Honorable Lawan Usaini Dala, da Honorable Kabiru Falaki, da Honorable Usamatu Salga, da kuma mai gayya mai aiki zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Abubakar. Ba zan gushe ba sai na yaba wa kotun koli Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso. Tabbas Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso, kai masoyin al'ummar Dala ne, domin da gudunmuwarka da haɗin kanka aka zaɓo mana wannan mai kishin karamar hukumar Dala. Dole mu yaba wa jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mu yaba wa Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, domin shi ma masoyin Kwankwasiya ne har gobe har jibin gata, baya da inda ya fi inuwar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Honorable Siraja Ibrahim Imam ba bako ba ne kaf portfolio local government, babu inda zaka faɗi Honorable Siraja Ibrahim Imam ka tsaya ana tambayan kau qualities ɗinsa. Qualities sa a bayyane suke, mun tabbatar da cewa Allah ne ya zaɓe shi. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya duba da tsanaki na cewar wannan bawan Allah yana da quality da in an ɗora shi akan wannan kujera babu wani kauce-kauce.
Wane aka duba har aka zaɓi shi Honorable Siraj Ibrahim Imam aka kyala sauran?
Abin da aka duba cancanta. A baya Honorable Siraja Ibrahim Imam ya riƙe mataimakin shugaban ƙaramar hukuma sau biyu.
Shugaban 'yan midiya kenan na gidan ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dala, wato Honorable Siraj Imam. Shi kuwa Kabiru Aminu TDO, wanda ke matsayin sakataren ƙungiyar matuƙa mashinan adaidaita sahu masu goyon bayan ɗariƙar Kwankwasiya. Shigowa yana godiya ga jagoran ɗariƙar, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da ma gwamnan Kano tun bayan da aka baiwa Sani Danja wani mukami na mai taimakawa gwamna akan harkokin matasa.
Bisa wannan abun arziki da ya mana na bawa Sani Danja wannan babban mukami. Muna godiya mu matasan Nasarawa da Ungwaggo.
Mukamin me aka bashi?
Mai bawa gwamna shawara kan matasa. Saboda haka muna matuƙar godiya, Allah ya ƙara girma mai girma gwamna.
Dama Kwankwaso ne yake bada mukamin kowa Injiniya Abba Kabir?
So godiya ne ai, Kwankwaso shine sila, shine babban jagora na wannan tsari da ake ciki. Dole in ka tashi gabatar da godiya ka sa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Kenan da kayan ku da kuka ɗaure yanzu kun sauke kenan?
Political game ne ai, dole ɗaya ne zai ɗauka ko mutum nawa ne. Abinda Sani Danja ya yi dole kai ba masa, kuma duk wani ɗan siyasa ya kamata ya yi la'akari da irin wannan siyasa, ba do or die ba ne.
Amma yanzu an sallame ku.
Ba maganar sallama, ai sallama shine duk abin da aka yi daidai ai daidai ne, ba wani abu ba ne ko sallama ko rashin sallama, haka ya kamata dama ai.
To amma ya za ku yi da ƙalubalen da ake gani musamman wannan ofis yana tattare da shi?
Sani Danja ai gogagge ne, national political ne, ya san komai. Mutumin da ya buga siyasar ƙasa, ya za ka yi a jiha? Ai ƙwararre ne, ya san abin da yake. Mun tabbatar harkar wasanni da kowane irin al'amura na ci gaban matasa.
Taɓa riƙe wani mukami da kake ganin ya taka wata rawa, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ta fuskar wannan sabon mukami da aka bashi?
Matashi na matasa ne, ya san komai abin da yake tafiya ɓangaren harkar wasanni da matasa.
Kabiru Aminu TDO kenan daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Idan muka leƙa ƙaramar hukumar Bichi kuwa, Comrade Hassan Garba Gauraki ne ya shigo domin miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kano sakamakon dawo musu da gonakinsu da aka yi bayan da wasu masu takama da gwamnati suka nemi su cinye musu.
Wannan al'umma mun daɗe muna gwagwarmaya, iyayenmu tun kafin a haife mu ma, kai wasu daga cikin iyayenmu ma tun kafin a haife su wannan guri yake asalin gurin su ne. Amma duba da an samu rarraunar gwamnati, gwamnatin da ba dan al'umma take ba, domin dama al'ummar jihar Kano su suka zaɓi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tun a 2019. Sama da haka iyayenmu suna ta gwagwarmaya akan wannan guri, amma ba a samu nasara ba sai wannan lokaci. Muna godiya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, shine uba a jihar Kano. Muna godiya ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya na duk duniya gabaki ɗaya. Don ni nan ina magana ne a mamadin matasan Gauraki da ke karamar hukumar Bichi dagacin Sanakur. Ƙara godiya ga Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Ni nan da ke gani ina jagorantar ƙungiyoyi ne da dama na harkar matasa. Na farko, ƙungiya matasan manoma na garin wannan Gauraki, ni ne shugaban su. Sannan ni ne shugaban jakadan Kwankwasiya NNPP Mobilization na karamar hukumar na mazaɓar Batume da ke garin Batume gabaki ɗaya. Ko a yau ko a gobe aka sa ƙuri'a, daman nan mar Gauraki ta injiniya ce. Tun da ake kawo ƙuri'a a wannan akwati tamu ta Gauraki, ba a taɓa sa wata jam'iyya wadda ba ta Kwankwaso ba. Duk wanda nuna mana a jihar Kano, a Najeriya, shi muke yi.
To da kalaman na Muhammad Garba Gauraki za mu leƙa jihar Jigawa, inda muka karɓi bakuncin Babawo Kazaure, wanda ya shigo yana cewa duk mai ganin baiken gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi akan batun fitar da sunayen 'yan takara su sani cewa ai ba a kansa aka fara hakan ba, kamar yadda yake faɗa da bakinsa.
Me laifin Malam Umar dan ya fitar da ciyamomi, dan ya hana wancan, ya hana wancan? Malam ya yi laifi kenan?
Amma ina demokaradiyya a cikin kenan?
To ai demokaradiyyar aka bi, ka san malam mutumin kirki ne, ko miye yana hawan shi kan doro na gaskiya. Malam fa yana deputy gwamna aka fitar da 'yan takara a Kafin Hausa. Ciyaman ɗin da yake Kafin Hausa ba malam ba ne ya ba da shi, ciyaman da yake Auyo ba malam ba ne ya ba da shi, yana deputy gwamna. Amma me ya ce? Bai ce komai ba, saboda so yake siyasan ma ta zama daidai. To me laifin malam dan ya fitar da 'yan takara, ya hana wancan?
Amma ba a ce an tauye wa wasu 'yan jam'iyyar haƙƙinsu ba ga misali?
Ba magana tauyewa. Idan tauyewa ce, su suka fara tauyewa kenan gwamnonin baya. Shi kuma dan yayi sai a ce bai daidai ba. Wannan zance ne abin da malam yayi a jam'iyyarsa ta APC da ya fitar da ɗan takarar rorinsa yayi daidai. Malam, ina goyon bayan ka, kuma da izinin Allah ina son gaya su duk 'yan hamayya a jihar Jigawa, APC ce za ka ci zaɓe ko sun ƙi ko sun so.
Jam'iyyar ka ta PDP?
Yo ai jam'iyya ta Sila ya kassara jam'iyyar kuma
Ko dai ku 'yan jam'iyyar da kuka ringa mata antifati.
Ai hadda ni ma na ya faɗa yanda Sila ya yi antifati, ni ma haka na kassara jam'iyyar a jihar Jigawa.
Babawo Kazaure na jam'iyyar PDP jihar Jigawa kenan. Kuma daga jihar Jigawan bari mu sake dawowa nan Kano, inda za mu yada zango a cikin gidan jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC da tun a makon jiya ta bayar da sanarwar cewa duk mai niyyar tsayawa takara a ƙarƙashin inuwarta ya je ya yi rijistar sunansa a ofishin jam'iyyar da ke ƙaramar hukumarsa. Tuni dai masu sha'awar hakan suka fara biyayya ga wannan umarni, kamar yadda muka ji Honorable Murtala Hussaini da ke neman sahalewar jam'iyyar domin yin takara a ƙaramar hukumar Kumbotso yana faɗa a yayin ziyarar da ya kai ofishin jam'iyyar.
A matsayin ka na shugaban jam'iyya na wannan karamar hukuma ta mai albarka ta karamar hukumar Kumbotso, siyasance duk mutumin da yake sha'awa ta tsayawa takara, bisa al'ada yadda muka sani tun iyaye da kakanni, ana bujirowa ɗauko takarda a kawo wa shugabancin jam'iyya da caucus da elders da sauransu. Wala cikin ikonsa wannan ce ta sa muga cewa mun ya kamata mu cika wannan ka'ida kamar yadda ake yi bisa al'ada a jam'iyyance. Muka kawo maka wannan takarda ta neman sahalewa da goyon baya da gudunmawa da kuma yarje mana cewa mu zama ɗaya daga cikin mutanen da za su fafata a cikin wannan kakar zaɓe da za a yi ta ƙananan hukumomi da za a yi da shekarar nan ta 2024. Muna maka fatan alkhairi, muna ma fatan nasara da kai da shugabannin jam'iyya na jihar da na ƙasa gaba ke ɗaya.
Bayan kammala jawabin Murtala Hussaini Mai Kifi, sai shi ma shugaban jam'iyyar ta APC a karamar hukumar Kumbotso, wato Honorable Sahalu Sani Zawaciki, ya yi nasa jawabin kamar haka.
Yau ga Honorable Murtala Hussaini Mai Kifi ya kawo takardarsa ta neman jam'iyya ta sahale masa tsaya takara. Wannan yake tabbatarwa cewa ya cika sharaɗin da uwar jam'iyya ta gindaya, kuma ganin yadda ya zo da tawaga maza da mata wannan ofis ban yi mamaki ba, domin na san shi, na san irin jajircewarsa da gudunmawar da yake ba jam'iyyar nan dare ba rana, duk da ba Gwamnati yanzu na san irin ɗawainiyar da yake da al'umma, kuma na san yadda mu'amalar take tun daga unguwa har zuwa mazaɓarsa har zuwa faɗin ƙaramar hukuma. Saboda haka wannan dandazon matasa da na gani, maza da mata, ban yi mamaki ba, kuma irin waɗannan bayan Allah jam'iyya take buƙata. Kuma ina fata za a je a haɗa kai da sauran 'yan takakaru a yi yaƙin neman zaɓe cikin yakana, ima da mutunta juna, ta yadda duk wanda Allah ya ba za a haɗu a zo a mara masa baya a sami nasarar da ake so a samu. Wannan jam'iyya tamu tana alfahari da irin waɗannan 'yan takakaru da suka fito domin suna taimakawa jam'iyya. Sannan ina so ne amfani da wannan dama ga 'yan takakarmu don Allah haɗa kai, domin haɗin kai zai ba mu dukkanin nasarorin da ake so a samu. Kuma na fata kamar yadda aka ba da umarni cewa a karɓi takardu, an karɓa, kuma za mu kai ga ofishin jam'iyya, kuma sai mu jari umarni na gaba. Duk abin da aka biya ta ba da umarni a sama za mu sanar da ku.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kumbotso kenan, Honorable Sahali Sani Zawaciki. Amma daga ƙaramar hukumar Gwale kuwa, Sani Lawan Jingau ne ya shigo yana cewa a ƙaramar hukumar su babu wanda ya fi cancanta kamar Honorable Mu'azzam Mabo, bisa waɗannan dalilai da ya dogara da su.
Duba da yadda yau Allah ya jini bai samu halartar zaman sulhun 'yan takara da ake yi a ƙaramar hukumar Gwale ba, ni ne nan na wakilce shi, ni na shiga a madadinsa, kuma da ni aka yi magana a madadinsa. Abin da zai ba wa kowa mamaki kuma ya ba masoyi sha'awa da daɗi shine kan nan wurin da aka san Alhaji Ibrahim Ma'azzamu zai zo, an yi dandazo, an cika, ana jiran zuwansa. An yadda cewa shine Gwale, shine ɗan takarar ƙaramar hukumar Gwale. Masu kasuwa da suke zuwa ofis ofis ɗin sauraro suke ina Ma'azzam Mabo zai fito, waɗanda suke masu gadi tambaya suke ina Ma'azzam Mabo zai fito, waɗanda yake suke cikin gidan da ake aikace aikace yan aikin gidan tambaya suke ina Alhaji Ibrahim Ma'azzamu zai fito, yan takarkaru su kansu tambaya suke ina jirgin fitan karamar hukumar Gwale. Gidan mahaifiyarsa da ake tsammanin zai zo, nan ma dandazon matasa ne maza da mata. Idan ka kalli yanayin wurin yau da ba Ibrahim Ma'azzam Mabo, kai ka ce taron hawan sallah ne ba tare da mai martaba ba. Wannan ya sa mun ƙara gamsuwa da cewa Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo mai mu'amala ne da al'umma, kuma shine wanda zai zama fitan 'yan karamar hukumar Gwale, kuma shine wanda zai kara da masu jan kai, domin shine yake da kowane capacity din cin zaɓe da ƙarfin ikon Ubangiji. Za mu maganin waɗanda suke tsayawa a gaban jami'an tsaro suna gargaya musu magana. Za mu maganin waɗanda suke tsayawa a gabanin shugabanninmu suna gargaya musu magana.
Honorable Sani Lawan Jingau kenan na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwale. To har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar ta APC, inda za mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni a wannan karo domin ɗaukan kalaman shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar, Alhaji Talla Mai Unguwa, wanda muka jiyo shi yana jawabi yayin da Honorable M Nasir Ja'oju ya yi rabon kaɓakin arziki ga 'ya'yan jam'iyyar a ƙaramar hukumar tasu.
Muna gode wa jagoranmu, jagoran APC a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya, mai girma Abdullahi Umar Ganduje, muna gode masa, mune masa fatan alheri. Bayan wannan muna gode wa wato mataimakin majalisar tarayyar Najeriya, wato mai girma Sanata Barau Jibrin, mune masa fatan alheri a matsayinsa na jarumi tsayayye mai taimakawa al'ummar jihar Kano, kai har ma Najeriya baki ɗaya. Bayan wannan muna gode wa ɗan takararmu na gwamna, mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, shi ma muna gode masa kuma mune masa fatan alheri. Bayan wannan muna gode wa mataimakinsa, kwamandan kwamandoji, wato Murtala Sule Garo, mune masa fatan alheri. Bayan wannan muna gode wa shugaban jam'iyya na jihar Kano mai tsayawa tsayin daka akan jam'iyyar APC, shi ma muna gode masa, mune masa fatan alheri. Kuma bayan wannan muna gode wa yara na guda uku yan jam'iyyar mu tsayayyu masu taimakawa mutane a wannan karamar hukuma ta mu ta Tarauni, muna gode musu, mune masa fatan alheri, musamman shi tsohon ciyaman Habu Zakari PA. Bayan shi muna tsohon dan majalisar mu na tarayya Hafizu Kawu Tarauni, shi ma muna gode masa, musamman wanda ya tara wannan taro kuma ya taimaka mutane, wanda aka bada kuɗi, aka bada motoci, aka bada babura, aka bada kekunan ɗinki. Wannan abin da shi ma muna gode masa, mune masa fatan alheri. Muna gode wa duk wani wanda ya zo wannan taro da aka yi, muna masa fata Allah kamar shi gida lafiya.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni kenan, Alhaji Talla Mai Unguwa. Kuma da wannan za mu karkare shirin da kalaman dattijo Godo Ahmad Kantawa na Kwankwasa Ikon Allah, wanda muka jiyo shi yana godiya ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda ya ce an fitar da 'yan takara na ƙananan hukumomi, har ma yake kira ga 'yan takarar da cewa idan Allah ya ba su nasara a zaɓen da za a yi, to su tsaya su yi aiki tukuru domin ciyar da jihar Kano gaba.
Ma babana, kakana godiya, domin ko an ba mu jagorori masu aƙida Kwankwasiyya. Local government uku ne zuwa huɗu ma. Na farko Salisu Matu, ciyaman Fage. Na biyu Amaru Tijjani, ciyaman Ungogo. Na uku Ahmad Hanja Mai Fata, ciyaman Bichi. Jagorori ne, ku yi aiki, mutane don shi ne zai nuna muku, ba wai hawa za ku zo na ku kamar mace in tilawa ba. Aiki za ku yi sosai. Kowane local government, a ce local government wani ya fi wani aiki. Saboda haka ni ina ba ku shawara na local government 44, yanda an Kwankwaso ya tsara ya duba ya ba ku, ko ku tsaya Kano ta farfaɗo, aji iya ya farfaɗo da noma da gine-gine da abubuwa. Mu ba wai ku riƙa ba mu kuɗi muna ci ba, ba aiki. Ko shi yasa Malam Aminu Kano muna koyi da shi, ya ce in ma za ku sata ko ya ga mana aiki ya fi sata, ko ba za a ji komai ba. Amma kun saci kuɗi, kun ɗebi kuɗi, kun kai ƙasa waje, kun dawo kuma sai kun mutu, kuma kuɗin nan wa zai kawo muku? Kun bar mutane da wahala. Shi yasa nace godowa tattaɓa kulle na Obasanjo. Shi bai taɓa kai kuɗi a waje ba, a gida yake bari kowa ya zo ci da ɗan uwan shi da waye duk lamun lafiya. Ba a taɓa yin shugaban ƙasa mai imani kamar Obasanjo ba. Na biyu yana zuwa wanda zai koyi da Obasanjo, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Godo Ahmad kenan na Kwankwasa ikon Allah kamar yadda yake faɗa da bakinsa. Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin na Kowane Gauta a wannan yammaci. Sai dai kafin mu yi sallama, ƙungiyar 'yan dangwalen Kwankwasiya na jihar Kano na gayyatar dukkanin 'yan takarar kujerun shugabancin ƙananan hukumomi da kansiloli waɗanda suka yi takara a jam'iyyar NNPP amma ba su samu nasara ba da su halarci taro na gaggawa wanda za a gabatar a gobe Laraba 18 ga wannan watan da muke ciki da misalin ƙarfe 11 na safe a gidan Mumbayya da ke Gwammaja a nan Kano. Wannan sanarwa ce daga shugaban ƙungiyar Najib Abdulkadir Salati. A madadin 'yan uwa abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.